Ci gaba da wannan karatun da muke yi a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahlul Madina, wanda a cikinsa muke gabatar da darasi a kowane lokaci. Yau Asabar rana ce da muke gabatar da darasi a cikin littafin Askari, wato rana ce ta karatun fiƙiho insha Allah, a cikin littafin nan namu mai suna Fathul Jawad ko kuma Askari. Yau muna 9 ga watan Jumadal Ula na shekara ta 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan 11 na shekara ta 2022. Watan 12 muke ko? 3 ga watan 12, ba 11 ba, 12 ne, na shekara ta 2022. Za mu tashi daga inda muka tsaya. Mun gama farillan sallah, yau za mu shiga sunnonin sallah. Sunanus salat shine darasinmu na yau, sunan as-salat. Wato wannan babi mai bayani ne akan sunnoni na sallah. Sunnoni na sallah. Amma dai batirin gana bai yana samu da batir ƙarami. To, sunnonin sallah, sunan jam'i ne na sunna. Mun gane as-sunna shine lugha ana cewa as-sunna hiya at-tariqa, sawa'un kanat mahmuda aw mazmuma, wa hina ya'ni biha at-tariqa al-mahmuda, wato hanya kyakkyawa ita ake nufi da ita a karatun da muke yi. Amma a istilah ana nufi abin da as-sunna shine ma udifa, ma usir ko udifa ila nabi sallallahu alaihi wa sallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifa khalqiyya aw khulqiyya. To shi ake kira sunna. Da abin da aka jingina ma annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi kaza ko ya ce kaza ko ya ga wani abu ya tabbatar da shi, wato ko wata sifa tashi ta halitta ko wata sifa tashi ta ɗabi'a, shine khuluq. Wannan shi ake kira sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma wannan a wurin muhaddisin kenan. Amma wurin fuqaha abin da suke nufi da sunna su kamar wannan da aka kawo sunan salat, suna nufin kamar shine ma dalla alaihi shar' min gairi ijab wala min gairi iftirad wala ijab, shine abunda shari'a ta yi nuni a kansa amma ba ta ce abun farilla ba ne, balantana ta ce wajibi ne. To shi ake nufi da sunna, abin da ba farilla ba, ba wajibi ba. Kuma suna arrafa shi da cewa ma yusabu fa'iluhu wala yu'aqab tarikuhu, ka annawafil, shine abunda in kayi za a baka lada, in kuma baka yi ba za a yi ma hukuma ba, kamar nafiloli. Yanzu wani ya shigo ya yi sallah kamin ya zauna ko zai samu lada, to amma in bai yi ba fa ba za a yi mishi hukuma ba, sunna ne. Wannan shi ake nufi da sunnonin sallah. Na biyu, sunnonin sallah suna da yawa, amma a cikin wannan littafi sunnonin sallah guda bakwai ne kawai. Amma an ka diba cikin Izziya sunnonin sallah guda 18 ne. A wasu littafan in ka diba guda 14 ne. Eh, 14, 17, bakwai, haka dai suka fi yawa. In short, in ma 15 ka ga, wata abin da ya kawo wannan saɓanin shine wani abu wanda wani ya ce sunna ne, sai wani ya ce mustahabbi ne, saboda haka sai ya fitar da shi, ya cire shi wurin. In ya cire shi kaga ya rage.
Adadin yana ragewa, yana ragewa. Akwai wasu abubuwa cikin sallah, wasu sun ɗauki cewa sunna ne, wasu kuma sun ɗauki cewa mai mustahabbi ne. To sai yasa nan ba take ƙara yawa ko ta rage. Mun gane abin da ya kawo ragin nan ba da ƙaruwar nan ba ko? Shine in ya ce sunna ne, wannan ya ce mustahabbi ne, to dole wancan ya fi na wannan yawa. Wa sunanuha, abinda a sunnonin sallah, qira'atu ma tayassar ba'da al-fatiha. Shine abinda a sunnonin sallah shine karatun abinda ya yassara, ya sawwaka a cikin sallah, amma bayan Fatiha. To duk abinda ka ƙara, ko sura kammalalla ko aya, ko da mudahammata ne ce, to ana cewa shine sunna, domin shi ka ƙara bayan karatun Fatiha. To shi ake nufi da duk abin da ya ƙaru bayan karatun Fatiha, ma ta yassara kenan. Duk abin da ya sauƙaƙa to sai ka yi shi, wuyan haka sunna ne. Illa fi akhiratay ruba'iyya wa thalithatil maghrib, sai dai inda aka yi togaciya. Ar-ruba'iyya shine salloli masu raka'a huɗu, kama azhar da la'asar. To raka'o'i biyu na ƙarshen su ba ƙarin da za a yi musu. Mun gane? Raka'o'i biyu na ƙarshen su, azhar da la'asar, to ba abin da zaka aza a kan shi, ko sura ko aya ba za a aza ba. Sai yasa ya ma istisna, yace illa fi akhiratayy ruba'iyya wa salisatil maghrib. Ba yanzu mun yi sallar magriba ba ko? Raka'a biyu mun bayyana ko mun yi ƙari bayan Fatiha. To amma na ukun fa mun ɗora wani abu, to shine to gaciyar. Sai biyun az-zuhur da la'asar, amma na ƙarshe, sai raka'a ɗaya ta ƙarshen magariba, ita ma ba za mu yi mata ƙari ba. To duk ƙari gare su wannan ba sunna ba ne. Amma an ruwaito Abdullahi Ibn Umar yakan karanta surori ko wasu ayoyi a ƙarshen ma, kamar inda muke karatun Muwatta mun yi wannan don ƙarin ilimi. Amma wannan ba sunna ba ne, kamar yadda muke karatu na abinda a sunna rakawo'in nan biyu na farko farko su za a ƙara ma sura ko kuma aya, amma na ƙarshe guda biyunsu, dukan biyun masu huɗu huɗu, ba za a yi ƙari ba. Mun gane istisna inda yake amfani ko? Wal jahar, to me sunna ta biyu kuma? Can mun ce na ɗaya qira'atu ma tayassar, wannan ba da Fatiha duk bayani ne. Wal jahar shine sunna ta biyu, shine bayyanawa fi sabah wal juma'a. Sallar asuba da sallar juma'a duk karatun su a bayyane ake yi. To yin karatun a bayyane sunna ne. Mun fahimci karatun ko? Yin karatu a bayyane sunna ne, sawa'un sallar magariba ce da sallar juma'a. Shine zai kawo ta magariba, wa ulatayil maghrib wal isha, da rako'i biyu na farkon magariba da isha'i. Ba su ne ake bayyana ba dai? Eh, a ce sallar magariba biyun farko, sallar isha'i biyu na farko, sallar asuba su dama ba na farko ba na ƙarshe, biyu ne kawai. Sallar juma'a, waɗannan su ne ake bayyanawa a cikinsu. Sannan don fa'ida, su ne aka yi saɓanin shin mutum in yana bayan liman yana karatun Fatiha ko bai karatun Fatiha idan liman yana karantawa. To wannan wuraren ne: sallah biyu na farkon magariba, biyu na farkon isha, sallolin asuba, sannan sallar juma'a. Su ne duka aka yi saɓanin ka karanta ko ka yi karanta. Wasu malamai suka ce ka yi karatu in liman na karatu, wasu suka ce a'a, kada ka yi karatu, ba a karatu, saboda mai qira'atul imam lahu qira'a. Wancan kuma hadisin Abi Huraira da yace iqra biha ya Farisi. Mun gane ko? Aka ce karanta da ita. Wannan shine fa'idar saɓani. Sannan a cikin wannan saɓani ɗaya kuma an yi ittifaƙi ga cewa raka'a duk inda ake asirtawa, kamar sallolin azzuhur duka, sallolin mai la'asar duka, raka'a ta ukun magariba, raka'o'in biyu na isha'i, duka wannan ittifaƙan in liman na karatu kana karatu. Mun gane bambanci yanzu? Mun ɗan gane shi sosai?
To wannan shine ittifaqan shi wannan za ka yi karatu ko yana karatu, domin wuraren da ake asirtawa ne, ba ka jin shi bai jin ka, ba ka shawwasha shi, la yushawwish alayka wala tushawwish alayk, kowa bai damuwa wani. Saboda haka duka ana karatu wannan, amma inda ake bayyanawa nan ne ake karatu, nan ne ake sabanin ayi ko kada ayi. Wal wutr wasirr fi zuhr wal asr wa salisatil maghrib wa akhiratay al isha. Sannan na uku shine asirtawa a sallar azhar da sallar la'asar da sallar magariba da rakawoyi biyu na ƙarshen sallar isha'i. Su waɗannan duka me ake yi? Asirtawa ake yi. To wannan shine. Wal julusu littashahhud, sannan zama domin tahiya kowace da ta farko da ta biyu, banda na ƙarshen nan gwargwadon assalamu alaikum. To zaman tahiya shi sunna ne. Wa lafzuhu, abinda allafazin tahiya wadda a sunna shine attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu as-salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine tahiya a wurin Malikiya, shine zaɓin da suka yi a cikin sigogin tahiya wadda suka zo. Sun zaɓi mai sigar tahiya wadda ta zo daga Umar Ibn al-Khattab, shine siga. Abinda a dalilin su, sun ce Umar ya karanta wannan tahiya bi mahdarin min sahaba alal minbar, gaban kowa, kuma a bisa mimbar, duk sahabbai suna nan. Ya karanta musu wannan tahiya, ba wanda ya inkari. Saboda haka ta zama zaɓaɓɓiya a wurinsu, saboda sahabbai ba wanda ya maganta ya ce akwai wata ruwaya, akwai wani lafazi, akwai wane ne, kowa bai ce mai komi ba, kuma shi yake halifanci. Saboda haka Malikiya suka ɗauki wannan sigar tahiya. Mun gane dalilin su ko? To sai dai wannan tahiya ɗin kuma an zawwara, an zayyafa, an ɓata ta a littafai da dama. Yanzu ka diba cikin littafin ƙawa'idi, za ka ga sigar ba haka take ba, an kawo ta da wata siga ta daban wadda yake shi kuma ba a san ina ya samu tashi ba. To sai mu tsaya mu ɗan bincika, mu duba, mu ga siga kyakkyawa, har in ita za mu tsaya. In kuma wasu ruwayoyi za mu bi, kuma akwai wasu ruwayoyi irin Abdullahi ibn Mas'ud da nasu sigogi su kuma daban, sai mu tsaya mu ɗauki siga wadda muka zaɓa, sai mu yi amfani da ita. In muka samu sifar salatin nabi na Sheikh Muhammad Nasir Din Al-Albani rahimahullah, to za mu samu sigogin da nau'ukan su mafi yawa, sai mu zaɓi guda, sai mu yi amfani da ita yayi. To wannan shine wassalatu ala nabi. Sannan har yanzu cikin sunnonin sallah akwai bayan tahiya kuma kayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma sunna ne. Fillazi yusallim min, amma ga zaman da mutum zai yi sallama a ciki. Yanzu ita wannan ka tsaya, kaga babu salati ga Annabi cikin ta ko sai dai tashahhud. Waccan wadda kake cewa assalamu alaikum cikin ta, ya danganta ko mai raka'a huɗu ne, ko mai raka'a uku, ko kuma mai raka'a biyu kamar sallar juma'a. To wannan tunda ta sallama ce, sai ka kara da Allahumma salli ala Muhammad, wato kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, sai ka sallama. Haka ake so. Fillazi yusallimu minhu wat takbiru siwa takbiratil ihram. Sannan mala ya ce kabbara cewa Allahu akbar bayan kabbara harrama, wannan sunna ne, sunna ne. Ita kabbara harrama farilla ce, amma bayan ta duk wata kabbara zaka ce Allahu akbar, Allahu akbar, wurin duka ko wurin tashi ko wurin zama, to sunna ce. Saboda haka yana ɗaya daga cikin sunnoni. To amma daga nan aka fara samun bambancin ra'ayi. Wani shi kuma ya ce mustahabbi ne Cewa kabbara, kamar yadda za mu gani kaɗan. Wa hal kullu takbiratin aw al-jami' qawlan? Shi wai kowace kabbara ko kowace nau'in kabbara duka aka nufin sunna ne, ko wata sunna wata ba sunna ba? A wata nassa da ya ce kullu takbira, ana cewa awul jami' awul jam maimakon jami, kamar yadda yake nan awul jam qawlani, ko dukansu a haɗa su wuri guda, ana nufin duk kabbarar da kai ba su hukunci guda, duk sunna ne, sunna guda ce kai, shine jam awul jami. Mun gane ko dai kabbara Allahu akbar wurin duka ita a sunna, amma wurin ruku'i da wurin sujjada da ɗaukawa da sujjada su kuwa mustahabbai ne, akwai bambanci tsakaninsu. To shine wasu suka ce akwai bambanci, wasu suka ce a dukan su haɗa su wuri ɗaya duka sunna ne. Wato magana guda biyu ce, maganar Malam Qasim da magana Ashhab. Malam Qasim shi yake da magana ta farko cewa duka, Ibn al-Qasim ake kira, ko na ce Malam Qasim da an faɗi, Ibn al-Qasim ake faɗi. Ibn al-Qasim da Ashhab. Ashhab ya ce kowace daban-daban ce kuma mustahabbi ne. Shi kuma Ibn al-Qasim ya ce duka ɗaya ne kuma sunna ne. To shine ƙaulan ɗin, magana biyu da aka yi a cikin matsala. Wa ikhtulifa fi sami Allahu liman hamida, an yi saɓani a faɗar sami Allahu liman hamida da kuma rabbana walakal hamd, su kuma mai matsayinsu, sunna ne ko mustahabbai ne? Wasu suka ce sunna ne, wasu kuma suka ce mustahabbai ne. To kaga saɓanin waɗannan da kabbarorin da sami Allahu liman hamida ya bari adadin da wani ya faɗi 15, wani ya faɗi 18, duk ya rage. Bismillah. Na'am. Wa lafzu tashahhud, sannan ainihin lafazin tashahhud wanda muka karanta, wannan lafazin yi da shi sunna ne. Wannan lafazin ba wani ba, yi da shi shi sunna ne. Ka karanta shi kamar yadda ka ji an faɗa maka shi yanzu. Ku yi da wannan lafazi sunna ne. Faƙila suna yi da shi, wato shi ma an yi saɓani. Shin sunna ne ko mustahabbi ne, kamar yadda aka yi saɓani ga waɗancan sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd da lafazin tashahhud, duk waɗanda aka yi saɓani ne. Faƙila sunnatun, wasu sun ce sunna ne. Wakila fadila, wasu sun ce ko mustahabbi ne. Mun gane ko? To wannan su ne. Wanda ya ce sunna ne, to sunnoni sun ƙara yawa. Wanda ya ce mustahabbi ne, to mustahabbai suka ƙara yawa, sunnoni suka ƙara ragewa. Wannan su ne sunnonin sallah a taƙaice a cikin Askari guda bakwai, kuma da su babu ya tuke. Babin mustahabban sallah ba na son mu fara shi, akwai wata matsalar nake son yi bayani a ciki. Saboda haka ni ya kamata a bar shi sabon darasi sai mu yi cikakken bayani. Matsalar ƙaulo da sadalu yana cikin mustahabban sallah. Akwai bayani ciki mai yawan gaske. Lokacin da akwai yanzu baya isa mu yi bayanin komai, ko bai kamata mu fara mu bar shi ba. Ya kamata a darasi na gaba mu yi bayani akan ƙaulo da sadalu. Me gaskiyar magana a cikin ƙaulo da sadalu? Insha Allah a darasi na gaba za mu ji yadda matsalar take. Sau da haka sai mu tsaya nan, musabban sallah za mu tashi a darasi na gaba insha Allah, saboda wannan bayanin da muke son mu yi. Na'am, alaikum assalam.
Malam, wannan Ibn Qasim da Asha.
Eh.
Su abin da ya shafi matsalolin na Islam, abin su abin da ya shafi sunna da mustahabi daban-daban suke, ba wancan na irin abin da ya shafi sunna ba. Idan sun ce sunna, wani sun ce mustahabi.
Eh, ya danganta. Wani ya tambaya cewa Kamar yadda aka yi saɓani wajen sami Allahu liman hamida akan cewa ko sunna ko mustahabbi. Shin su fahimta su ga sunna ba irin fahimta a al-usuliyun ne ga sunna ba, ko ya abun yake? Eh, fahimtar su irin ta ce, amma suna dibin yawan aiki da emphasis da aka ba su a wajen aiki. Ka gane? Saboda haka suke ba shi girma sama-sama ko kuma girma na tsakiya za a ce, ba ƙasa-ƙasa ba. Wannan shi ne. Amma waɗannan su malamai ne na farko-farko ba, tun cikin ƙarni na uku suke su wannan malaman, ba wai na kusa-kusa ba ne. A'a, ƙarni na uku sun fi ƙarni na uku ma, ƙarni na ɗaya ma, na biyu ne, cikin ƙarni na biyu ma suke, ƙarni na biyu suke. Da almajiran shi Malik ne mubasharata. Da kaga Malik cikin ƙarni na biyar rasu shekara 70, 179 hijira, an haife shi 93, ya rasu 179 hijiriya. To kaga cikin ƙarni na biyu suke su waɗannan. So kaga fahimtar su za ta iya bambanta da fahimtar masu usul. Sannan ya danganci yadda sigar ta zo wajen yi ko wajen aiki. Ta yi sun dibi aiki ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai yasa suke dakatar da wannan. Yanzu da muka yi ta'arifin sunna, baka ji na baka su guda biyu ba, ma usul annabi, amma inda fuqaha suna cewa ma dalla alaihi shar min ghayr iftirad wala wujub. Shari'a ta yi nuni amma bata ce wajibi ba ne, bata ce farilla ba ne. Don mun gaya muku a cikin usulu, shi alfard aqwa min alwujub wa akad, musamman inda alhanafiya, farilla ta fi ƙarfi bisa ga abin da yake wajibi ne, da sai yasa aka bambanta wannan. Wannan shine. Alaikum assalam.
Malam, cikin karatu da ba samu yin ba.
Eh.
Shi duk da kai bayani cewa zai zo da wuta da kuma aljanna.
Eh.
Shi shi mutum na kuma da
Wani ya tambaya da aka ce Dajjal, wanda yake bayani ne cikin bayani, ba bayanin Dajjal muke yi ba. Just dai mun kawo wani hadisi wanda muka ce da ya da'ifi ne, aw Dajjal wa sharru ghaibin yuntazar, shine wannan hadisin, mautan mujhizan aw ginan mafgiyan da sauran dai abin da hadisi wanda muka ce da'ifi ne. To shi Dajjal halitta ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sifarsa, ya ce a'awar ne, wa rabbukum laysa bi a'awar. Halitta ce mai ijiya ɗaya, bani Adam ga halayya. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufaci wani ya yi zaton shine Ibn Sayyad. To kaga Ibn Sayyad mutum ne, Annabi ya yi zaton shine kuma ba shi ba ne. Wanda yake Umar ya nemi ya kashe shi a huta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa in yakun ho falam tusallat alaihi, in har shi ne ba za ka iya ba, in dai shi ɗin ne Umar ba za ka iya ba. To wannan shi ne halitta ce dai cikin mutane. Yaya yake wallahu alam. An dai ba mu sifa cewa a'awar ne, shi yana da ijiya guda ɗaya tak a jikinsa, shi kuma Ubangiji ba ijiya ɗaya gare shi ba, ijiya biyu gare shi. Sannan maƙaryaci ne, saboda ƙarya yake zuwa da wuta da ruwa ya kashe wannan ya rayar da wannan, ya rayar da wancan ya kashe wannan, ya ce zai sa shi aljanna, amma aljanna sai wuta ce, amma wutar shi aljanna ce. Saboda haka mu nemi tsari daga sharrin Dajjal in dai zai riske mu. Alaikum salam. Kuma muka ce, kuma shi ma mun yi bayani a da muka yi la ya ci zamanin illa wallazi huwa ba'dahu sharrun minhu. Mun gaya muku ai Yesu Almasihu zai zo bayan Dajjal, wallazi ba'dahu khairun minhu ba sharrun minhu. Na'am.
Wanda salati na tafiya.
Eh.
Shi salati na Ibrahimiyya mutum zai yi ba yana iya gajarcewa, saboda wani lokaci wani liman kamin ka
Eh, to in ya sallama, in ka fara abinda dai an naka, da ya sallama sai ka ce assalamu alaikum, kai mai koyi kake, sai ka yanke. Da limamin ka ya yanke, kai ma yankewa za ka yi automatically. Da kai kaɗai kake yi sai ka cika, amma yanzu biyayya kake yi, baka da damuwa ga abin da ka katse ka yanke shi. Ya ce assalamu alaikum, kai ma ka ce assalamu alaikum, shikenan.
Kamar abin da kasance mutum na iya abin da salati kamar Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ya isa, shi ma in ka yi shi ya isa, ya yi. Na'am. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.